Alaikum jama'a, suna Ashinu Ibrahim, jarumi a masana'antar Arewa Comedians, continuity producer kuma na kamfanin Kacalla Investment. Muna tallata muku wannan channel wanda a yanzu za ku ke kallo na a cikin ta. Da ku je ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa, za ku sami fina-finai masu ƙayatarwa.
Usi Isana TV.
Yawwa, na gode.
Da nishaɗi.
Ku danna mana subscribe a Isana TV.
Ba glass ne ka samu.
Jarumai, barkanmu da sake saduwa.
Barkan dai.
Sirrin Kyau.
Sabuwar fuska.
Ok, kun ƙara samun, nagode.
Yes.
Ku jarumai ne a cikin Sirrin Kyau Sabuwar Fuska ko?
To, daga gani ba tambaya dai, tun daga farkon aikin nan ma shi, wato Sirrin Kyau kenan.
Na'am.
Tun daga season 1 har zuwa 2, yanzu kuma 3, kasan dai ba ma sun faɗi sunayen ba, insha Allah.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba?
Na gode.
Safuwa ne tare da Kasha.
Safwan, me zaka ce wa al'umma masu kallon Sirrin Kyau?
Eh to, kun san tun da shekara ta zagayo, abubuwa suna canjawa. Duk wani ɗan adam so yake ya dinga matsawa gaba. Shi yasa bayan mun gama season 2 na Sirrin Kyau, sai muka ce bari mu yi upgrading to Sabuwar Fuska. Sabuwar Fuskan wani yanayi ne daban. Sannan kuma wani ɓangare na Sirrin Kyau akwai Fatima da Safwan wanda muke yi. Already mun sa episode 1, yana nan a YouTube channel ɗina, personal channel na mai suna Usi Madobi. To shi ma part ne na Sirrin Kyau ɗin nan, wani shi ma different labari. Shi kuma Sabon Fuska wani labari ne mai rikitarwa. Amma wanda ya kalla shi kadai ne zai gane menene a cikin wannan message ne a cikin wannan fim ɗin. Za mu fara sakin shi sati mai zuwa, Alhamis mai zuwa insha Allahu, a YouTube channel mai suna Mazaje Ne. Ku je ku yi subscribing, sannan za ku ci gaba da ganin mu kamar yadda kuka saba, yadda muka saba ba ku mamaki a Sirrin Kyau. Za ku ga maybe Kasha ya shirya daina iskancin nan, yan matan da yawa ciki duk sun zo su ma sun mai ciki. To yanzu mu kuma
Shi ma za mai ciki kenan kake nufi?
Magana yi mana namiji ciki ne.
To ai dama ai an ce ramo gayya ta fita gayya ne. Su idan an musu ciki za su iya haihuwa, shi kuma in an mai ciki ba zai iya haihuwa ba. Kaga ai ta fi da zafi kenan.
To kai me zaka ce, Kasha?
Eh to, ni yanzu abin da zan yi faɗi shi ne, in na faɗi wani magana yanzu zan yi kamar irin na ɗan ba mutane hint ne kawai, a ci gaba da bin mu. Kamar yadda muka saba baku mamaki, muke baku abun burgewa a cikin wannan aikin namu. To insha Allah haka ma wannan.
Amma fa ka san mutane za su so su ganka da ciki.
Ko?
Yi mana.
To ai yanzu haka ai wata 2 ne ma kafin zuwa na sati ne ya zama wata 9 insha Allah.
To shi kenan.
A ci gaba da bin mu kawai, mun gode jama'a.
Na ce ki aiki.
Kai agwaluma kake sha a wurin Sirrin Kyau?
Da ba zan sha ba.
Sirrin Kyau.
Saboda tana daɗi.
Ka ƙara samun mana Sirrin Kyau.
Sabuwar Fuska.
Kuma ina
Wata ce da Allah, ki magana. Wata ce da Allah, ki Pick up.
Wace ce, me kike nema ne?
Wace ce, me kike nema ne?
Ba ne sai ka tsaya. A yaɗa musu da jarumai ne su za su kama. Duk ba yi nan matsala ake samu ba wai wanda
Yawa, ka karanto mana kawai.
Karanta musu da kai za su kai kashi.
Magana ka da farko ka fito. Malam ya dai ba cika son a tsaya taka haka ba. Kai ya kawo ka. In yawa magana da biyu ka samu.
Wallahi da wata za ta biyo ta.
Darakta, me zaka ce akan Sirrin Kyau Sabuwar Fuska?
Sirrin Kyau Sabuwar Fuska, sabuwar fuska ne. Sabon aiki. Sabuwar wuta.
Na gode.
Sabon bala'i, sabon labari.
Ya gode. To ta yaya mutane za ka sa su encouraging din wannan labari da ka shirya na musamman? Dan na ji an ce kai ka tsara labari, kai screenplay, sannan kuma kai ke directing.
Gaskiya wannan labarin wani labari ne da mutane zai zo musu bako. Wata samina aka mana akan duniyar mahaukata. So wani abu ne da ba a taɓa yin rubutu a kansa ba.
It's good.
Rayuwa ce ta yanda mahaukata, yanda dai mutum zai yi tunani, wata duniya tasu muka shiga. Muka nuna yanda rayuwar mahaukaci take kasancewa a duniyarsa, a zuciyarsa.
Allah sarki.
So Sirrin Kyau wani ilimi ne na psychiatry.
Da suke ganin kowa patient ɗinsu ne. Muna so mu tabbatar wa da mutane kowa zai iya zama patient ɗin psychiatry, wato zai iya an san magani a wurin a matsayin mara lafiya mai hauka. Kowa na duniya yana da wata cuta guda ɗaya da take da alaƙa da hauka.
To, Allah ya sa mu dace. Hakan kenan kamar yana nuna cewa karantarwa kuke.
A karantarwa ne da kyau mana, faɗakarwa muke akan wani abu. Faɗakarwa tana da bambanci da ma'anar da mutane suke ɗauka. Ba dole wa'azi ba ne faɗakarwa. Faɗakarwa shine wani abu da na manta ka tuna mu. Ko wani abu da na ban sani ba ka nuna mu. To shine kawai faɗakarwa. Wannan ilimi ne muke badawa da aka bamu a karance, sai muke bada shi a aikace. Shine kawai sir.
To, ya za ka nuna farin cikinka lokacin da ka je aka ce kai ne za ka yi directing fim ɗin nan?
To, tun da na fara rubutu, kafin fara rubutun sun ji ina da idea. Da ni zan yi aikin aka to amma to wannan ma Mazaje ana tare duka can da investment duk ɗaya ne. Sai aka ce, suka ce dala suna son labarin. Na ce to ba matsala. Kuma kai tun da kai ka rubuta, kai niyyar labarin. Duniyar tunaninka ne, iliminka ne, kaza kaza, kai kamar da na ce to ba matsala. Tun a lokacin na ji daɗin cewa akwai wani sabon abu da zan kawo wanda ba a yi taɓa yin fim a kansa ba.
Masha Allah. To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Muhammad Sani, wanda kuka fi sani da Sani Mai Tashi Sound, Kacalla Investment. Alhamdulillah, ga mu a location na Sirrin Kyau Sabuwar Fuska Season 3 Episode 21. Ku ci gaba da kasa da ɗarewa a babban channel ɗinmu na Kacalla Investment, wato Mazaje Ne. Ku je ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa idan kun kasance yanzu ne farkon zuwan ku. In kuma kun daɗe a wannan channel namu, to ku ci gaba da bibiyar sauran ƙananun channel da suke Kacalla Investment, kamar irin su Usi Madobi, Arewa Mai Tashi TV, Tashar Gargajiya, Ƙauyen Mu, Afaliya TV, ga su nan dai ba su irgu ba, duk suna ƙarƙashin Kacalla Investment. Da babban channel ɗinmu na fara na Mazaje Ne, da ita na fara. Ku ci gaba da biya, a nan za mu fara saka muku wannan babban shirin namu na
Sirrin Kyau
Sabuwar Fuska Season 3 Episode 21. Na gode, ni ne naku Sound Sani Mai Tashi.
Assalamu alaikum jama'a.
Yawwa.
Kamar da kuka sani, sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, jari Arewa Comedians.
Yes.
Ina dandalin ɗaukan shahararren fim ɗinmu mai suna Sirrin Kyau Sabuwar Fuska. Wannan fuskan ba irin fuskan baya bane. Domin fuskan nan ta fi na baya kyau.
Na gode. Ka ce sai dai sun biyo ka ku sha labari.
Ba Ka san an ce, ya zan ce, kar in cika magana.
Ba sata ansa.
Kowa ya je kalla kawai.
Daidai ne.
Yan uwa da abokan arziki, sunana Amina Abdullahi, wacce kuka fi sani da Amina Musa. A wannan fim mai suna Sirrin Kyau Sabuwar Fuska, ni ce Afnan. Ga jama'a nan suna ɗauka. Ku garzaya YouTube channel mai suna Mazaje Ne, a nan za ku samu fim ɗin nan nan ba da jimawa ba. Sannan ku je Buzuwa TV ku danna mana subscribe. Na gode, na gode.
Isana TV.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Mr. Abba, wanda kuka sani da Ido, jarumi a masana'antar shirya na Hausa.
Sabon kayan mota ko.
Na gode.
Na
Baya
zaka muna dandalin ɗaukar shirin Sirrin Kyau Sabuwar Fuska, kuma ni ne main character a shirin. Na fito a character Ahmad.
A'a.
Na ku biyo mu ku ga yadda shirin nan zai kasance.
Kamar an kawo nefa.
Sannan kuma ku yi subscribing a wannan channel da kuke kallon wannan abin mai suna Isana TV.
Isana TV.
Na gode, na gode, na gode.
A ai tun da ƙasa sun san wani na, ka gane? Eh, ni na wallahi babu wani waradu man. Salamu alaikum, sunana Mustapha Muhammad AK Dan Sakkwato, kamar yadda kuka sani. Ga mu dai a cikin dandalin shirin ɗaukar shirin Sirrin Kyau Sabuwar Fuska.
Na gode.
Wato inda muke wannan Buzuwa take dan feature ɗinmu da ke dan haska mu. Eh, ga mu nan dai muna ta ne waradu waradu. Na gode, kuma ni ma ku tahi channel ɗina Ɗan Sakkwato ku yi min subscribing domin nishaɗantar da ku, kun gane? Eh, waradu.
Isana fa.
Eh, Isana ita ma ku tai ku yi subscribing.
Yawwa.
Waradu waradu. Rebe rebe rock maniga.